Madalla masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin mata, wato A Dangare. Shiri ne da ke zuwa muku daga nan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Haka kuma shirin A Dangare yakan gayyato muku masana daban-daban da suka hada da mata har ma da maza domin tattaunawa akan batutuwa da suka shafi mata, kama daga soyayya, auratayya, zuri'a har ma da tarbiyya, domin mu gudu tare kuma mu tsira tare. Sunana Rashidat Adamu Muhammad, ni ce zan gabatar da shirin a yau. A yau za mu tattauna ne akan samari da 'yan mata lokacin bukukuwan sallah, wanda a yau mun karɓi bakoncin Malam Jamilu Ibrahim Gusau. Barka da shigowa, Malam Jamilu.
Ya barka da, salamu alaikum.
To madalla. Sai kuma a ɗayan ɓangaren Nafisat Muhammad Baba, matashiya ce. Barka da shigowa, malama. Ya hanya? To masha Allah. To masu kallon mu, kafin mu garzaya cikin shirin gadan-gadan, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin zai daura daga inda muka tsaya. A dakace mu. To madalla, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu lokaci ne da za ku gyara zama a gaban akwatin talabijin ɗinku domin ganin yadda shirin namu zai kasance a yau. To barkamu dai da dawowa.
To barka ga dai.
To kafin mu tafi hutu na yi magana akan za mu tattauna akan samari da kuma 'yan mata lokacin bukukuwan sallah. To bari in fara da kai, Malam Jamilu. A ganin ka za ka ga so tari samari, ko in ce saurayi, shi yake wa budurwarsa hidima. Kaga dai na farko ba auren ta yayi ba tukunna, kaga bai zama wajibi a kansa dole sai yayi ba. Ba auren ta yayi ba, amma zaka ga saurayi ya fito yana ma wa mace hidima, shine mata ɗinkin sallah, rashin lafiyan ta, zazzaɓi irin haka dai shi yake kula da ita. Kaga duk wasu abubuwa da irin dai na rayuwa da miji yake ma wa mata, shi zaka ga saurayi ya tashi yana ma budurwarsa. Wanda zaka ga ko birthday ta tashi za ta yi birthday, shi yake ɗaukar ragaman abubuwan gabaki ɗaya. To shi yanzu nan kai a naka ganin menene role, menene wannan din matsayin mahaifanta da shi ba zai yi ba, saurayi shi yake yi?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wannan role ne dama ba na iyayenta ba, na saurayinta ne. Domin shi birthday yanzu in kin lura a zamanin da muke ciki ba iyaye ke haɗa wa yara ba. A da ne muka san cewa idan za a yi birthday, iyaye sukan haɗa wa yaran su birthday, su kai ci ƙawayensu irin lokacin suna ƙanana kenan. Amma yanzu da ta girma ta zama tashiya, kin ga saurayinta ne da wannan ɗawainiyar a kansa, musamman in har ana soyayya, ko kuma in ce ta kasance ana ganin cewa soyayya ce ta aure. Kin ga duk abin da zai faranta mata shine na farko abin da ke gabansa. Me zan yi in faranta wa wance a matsayinta na masoyiyata? So ta ƙirƙiro birthday, za ta yi birthday, zai iya ƙoƙarinsa da ƙarfinsa da kuɗinsa da lokacinsa duka ya creating time da zai ce wannan bari lokaci ne zan ba wa wanci domin in faranta mata a matsayinta na masoyiyata.
Aka ce kyauta yana ƙara danƙon soyayya, in ji wasu.
To kuma kin ga wannan abu shi ma yana ƙara soyayya, domin za ta san cewa eh, lalle wani zai ɗaukar ɗawainiyata kuma wane yana sona. Kin san musamman ku mata da kyautatawa na ƙara jawo ku a jikin mutum da kuma jawo hankalinku akan wani. Kai abin da ka mata kalilan ne watakila a wurin kai da yanayin ƙarfinka, ita kuma ta ɗauke shi abin da ka mata din ya wuce misali. Ko labarin take ba ƙawayenta, ai wane ya mun kaza, wane ya mun kaza, wane ya mun kaza. So shi yasa zaki ga a duk lokacin da irin wannan abu yanzu ka kyauta mace, kakan ƙara jawo soyayyanka a jikinta, kakan jawo hankalinta, kakan ɗauke ra'ayinta. So ko iyayen ta ba labari, ta ba labarin ai wane ya mun kaza, ya mun momi, na ji daɗi. So ita ta ƙara gabatar da kai a gidansu ta wannan ɓangaren domin ka ƙara shiga cikin gidan kafin a ce ka turo iyayenka. So shi yasa kiga majority matasa mukan dage domin faranta wanda muke so a wannan ɓangaren, saboda me? Kana ƙoƙarin ka haɗa wata alaƙa ce mai ƙwari wadda idan Allah ya ci da kai aka ce turo iyayenka, kai kuma inda gaske kake, kaga ko dama ka samu dama. Burin zuciyarka zai kasance kuma za ka samu abin da kake so, musamman kuna da fahimtar juna, tun da dama yau da gobe za ku fahimci juna, ba rana ɗaya ba ne. So yanayin zuwan ka wurinta da yanayin mu'amala abubuwan da kuke da ita shi zai kasance sa ku kasance kusa da juna har ka fahimci waye wance, ya zan zanna da ita. Ita kanta kuma a lokacin ya kamata ta yi darasin cewa waye wane, me yake so, me baya so, ta ya zan zanna da shi. To kin ga wannan
Yanzu dai a naka dai, a dai naka wa Tunanin zan ce kenan, ko kuma a naka ganin ya fi saurayi shi yake ɗaukan ragamar abubuwan kulawa da budurwarsa, ba iyayenta ba, mahaifanta ba.
A role ɗin a wannan ɓangaren, a wannan ɓangaren, saboda ai in tana karama yanzu, kamar kana da yaro ƙarami zaka mishi birthday, kaga iyaye za su yi.
To idan kuma aka zo kan hidimar sallah fa, irin su kayan sawa, abubuwa dai gashi nan.
Hidimar sallah wannan lallen ta, kitso, waye, sauransu, me za ta wannan dama kuma role ɗinka ne idan har kana tare da ita. An san iyayenta suna nasu part, amma kai ma a matsayinka na mai neman ta ko kuma ce masoyinta, musamman a ce aure ne zo da kai, ba irin masoyin da zo ya so ina wuni ina gajiya, wannan kin ga ba magana wani alaka kashe kuɗi ko taimaka ko yin wani abu. Amma duk wanda kiga zai maki irin wannan, to magana ce ta serious ta kawo shi a wurinki. Kin ga dole wannan role ne shi ma zai so a ce da sallah na yi kaɓo wance kaza don in faranta mata. So shi ke sa ki ga wannan lokacin idan ya zo za ki ga zai dage me ake yayi bana, ko kuma da zai irin da zoliya ma tambata ni kan bana me zaki sa, kin san sallah ta matso, ce ai ni shadda nake, a ni lace nake so in yi bana, dan daɗi ma ce zai yi kaza. Nan ko shi kuma yana samun wata idea ne na me zai yi ya faranta mata, me ta sa a rayuwarta a wannan lokacin.
Na'am.
Za ki ga zai je siya mata lace din, zai siya mata takalma.
Baran dan katse kan je ga Malama Nafisat. To Malama Nafisat, kin ji abin da dai Malam Jamilu ya ce akan ragamar abubuwan kula da 'yan budurwa, saurayi ya kula da budurwarsa ya tashi daga kan iyayenta ya koma kansa shi. To kin ga shi fa ba fa aure suka yi ba tukunna. Za ki ga wasu ba rana aka sa musu ba, amma sun fito sun ɗauka su dai kawai dai su siya wa budurwansu abubuwa, su ne ba ta kuɗi, su ne ɗaukan nauyin birthday ɗinta, anko idan ya zo. To a naki ganin abin da kamar abin da Malam Jamilu ya faɗa yanzu, a naki tunanin, a naki gani, shin ya dace saurayi shi zai ɗauki ragamar abubuwan wa'annan wa budurwarsa ko kuma dai mahaifanta, tunda tana da mahaifi? Magana yanzu ana magana ne akan masu mahaifi wanda mahaifansu ba su rasu ba, mahaifansu na raye. To a naki ganin mahaifin bai da iko da zai yi, ko kuma shi saurayin shi aka ba shi ya dace, shi ya kamata ya yi, ba mahaifinta ba, tunda kin ga mahaifinta yana raye kuma yana da halin yi?
Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni a ganina abin da ya faɗa. Komi inda hidimomin sallah, birthday ko wani abu haka nan, na ga kamar ya fi dacewa iyayen su mata. Tunda har bata shiga gidan ba, ko ba haka ba?
Na'am, me dalilin ki? Na'am, haka ne.
Kin ga in dai ana maganan hakan, namiji zai iya spending, zai iya ba da kuɗi ya siya miki zuciya, ya miki komi don ya yi wani lalata ko wani
Na'am. To bari dan dakatar da ke. Bari mu je hutu mu dawo, idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mu za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, ku ɗan dakace mu.
To madalla jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Muna fatan ba ku nesa da akwatin talabijin ɗinku ba, domin a yanzu shirin zai ɗaura daga inda muka tsaya. To Malama Nafisat, kafin mu tafi hutu kina magana akan cewa saurayi shi ya kamata ya sorry, mahaifi shi ya kamata ya ɗauki ragamar kula da ɗiyarsa, abin da ya shafi daga kan lafiyanta, suturanta, ci dai a ce dai ci da sha, mahaifi shi ya kamata ya ɗauki wannan, ba saurayi ba. To wani ƙarin haske za ki ƙara bayarwa?
Ni na ga kaman shi mahaifi shi ya kamata ya ma ɗiyarsa komi, tunda har shi saurayin nata bai shigo gida ba ko kuma bai kawo sadaki ba. Kin ga da a ce ok, ya kawo sadaki ko kuma ya shigo gida, wannan daban yake. Amma in har baka shigo gida ba, ok, muna tare da kai. Duk da kowane zuciya yana son ihsani, kowane zuciya yana son a mishi kyauta, yana son Mai kyautata mishi.
yana son kyautatawa.
Amma mu mata a cikin 100, zan ce 90 ɗinmu, in har ba mu son ka, ba mu son ka, ko nawa za ka ba da shi, ko kowane irin kyauta za ka mana, sai dai mu so abin hannunka in nan. Wani lokaci sai ki gana mace ba ta so irin ta bar saurayin nan nata. In kin tambaye ta saboda me, ta ce miki, "Ah, yana min kyauta, yana min kyauta, ina samun abu a gurin shi, ina samun."
Akwai masu cewa suna son kyauta, akwai masu cewa a'a. Zaki ga wasu saurayin suna musu kyauta amma ba sa samun lokaci.
amma ba sa Amma kin ga
Wasu za su ce ai daga da ba da kuɗi da saurayi ke gwara ma ya ba su lokaci.
Eh, haka ne ai. To kin ga kowanne akwai matan da komin kankantan abu in haka ba su, za su ji kawai za su nuna jin daɗi, kuma abu kankanin in nan zai sa su soka sosai.
za su nuna jin daɗin
Amma akwai wanda zaki ga ba su ma damu ba, ko miliyan nawa za ka kashe musu, ba su ma damu ba. To kin ga a irin wannan abin nan, mahaifi shi dai ya kamata ya mata. Kin ga in ma yana so ma ya dinga yi ne, ya dinga har bayan aure zai ci gaba da har ya gaji.
Zan iya cewa akwai waɗanda na san su haka, duk da auren nasu mahaifin shi yake Mahaifin shi ma yana dan ba da nashi gudunmawa wajen
Haka ne. Haka ne. Zaki ga za su ci gaba da ya su ci gaba, amma in har bata riga ta shiga gidanka ko ba, ni a nawa gani na shi mahaifin ya ci gaba da yin nashi.
Shi mahaifin dai
ya dai ci gaba da yin nashi. Ki ga bayan aure ko an kawo sadaki, sai shi mijin ya ɗauka daga inda mahaifin ya tsaya.
To masha Allah. To Malam Jamilu, gare ka yanzu dai ka ji maganar da Malama Nafisa ta yi magana a kai cewa mahaifi shi ya kamata ya kula da diyarsa ba saurayi ba. To so tari zaka ga irin tsakanin saurayi da budurwa, wasu zan ce, dan ba zan ce duka ba, dan ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Zaka ga wani saurayi shi da budurwarsa kawai irin abubuwan irin jin daɗi kawai, irin holewa zan ce, ko irin more rayuwa ɗin nan. Ko saurayi ki ga irin lokacin kafin ya aure ta, zaka ga sallah, irin lokacin sallah su ne zai ɗauke ta su je Yankari, a je a yi kwana 2 ko a je a yi sati ɗaya.
Amma kin san cewa namiji in har kin nuna mishi kina da son irin abin nan ko, zai iya amfani da last card ɗin shi, wato kuɗin shi, dukkan kuɗin shi ya yi amfani da shi ya miki duk abin da kike so, kuma at the end zaki ga ya zo ya barki ko kuma astaghfirullah ya lalata da ke, in har kin nuna mishi abin da kike so
kenan. To Malam Jamilu, ka dai je akan
Ba duka aka zama ɗaya ba, kuma zan dawo baya da kan magananta. Ana maganan kaman birthday ɗinta, kin ga that means she is mature enough, ta kai wani girman za ta yi birthday.
To akwai saura, akwai wanda dai
ba yara ƙanana ba fa, ana maganan budurwa da saurayi.
Haka ne.
Duk wanda ta kai ga saurayi, ba maganan kuma wai abin da iyayen ta su mata ba ne. Ba zan tsammanin yanzu a wannan zamanin da muke ciki ba a ce akwai uba da zai ɗauki yarsa mai shekara 15, 17, 20 ya ce zai mata birthday. Ban san high level da bana kusa da su ba, amma a irin zaman da nake gani, idan ke kai wannan stage ɗin, ba ɓangaren mahaifinki ba ne, domin yana kallon na ƙasa da ke ne kuma. Ya yake kula Ita ta girma ai.
ita ta girma kenan.
Kina 17 mahaifinki da nake birthday? Ban ce a yanzu ana irin wannan lokacin ba. Sai yasa zan ga miki cewa wannan ya zama to role din, ya zama to wannan ɓangaren da shi saurayin zai kula da shi ne, domin shi har gobe ga da muka ce saurayinta yana ƙoƙarin faranta mata ne domin ta gabatar da shi a wurin iyayenta. Duk abin da ka mata a waje, kai fa neman hanyar shiga gidan kake. Wataƙila suna jin labarin ka, wani ya aiko yana kira na, wani ya kira ya ce a gaishe da momi, momi wani na gaishe ki, wani ke jin murin shi a kan ba ni su mu gaisa, kana gaisa da kannanta, ai uncle wani ya gaishe ni, a yayi wani ya gaishe ni, mun gaisa da yayi wani a wayawanci. Wannan sako ne kake tura a gidan a wurin iyayenta.
So da haka shi ma haka kuma birthday za ka yi mata.
Kamar akwai wasu irin masu cewa idan sun tashi waya da 'yan matansu ta ce a ina kusa da mama ne, ce ba mama mu gaisa.
Ba mama gaisa, ko kuma a ba ni amarya ta cewa da ƙaunarta a wurin, ba ni amarya ta mu gaisa.
Haka ne.
Wa yake ihu kusa da ke? A sister ce kaza kaza, ba ni amarya ta mu gaisa, dama ban ji muryanta ba. Ai sako ne kake aka wurin iyayenta.
Na'am.
Na gaisa da yayawa ne. Yaro bai da shi, yaro baka kwabe shi ba. Zai je faɗa, mommy, yanzu na gaisa da wani a wurin a wayan aunty.
Gaskiya.
Na gaisa da yawa na wayan aunty. Yana kai sako ne a cikin gidan. Daga nan yanzu su ita uwar za ta tambaye ta, waye ne yayawa ne?
Wane ne? Na'am.
Okay, kaman fa baka gane abin da nake nufi ba.
Domin wacce san magana.
Ni ban ce fa kar ya mata ihsani ba, ban ce kar ya mata kyauta ba, ban ce kuma kar ya like hidimomin sallan nan dai ko wani birthday ko wani wannan.
No, hidimar sallah is your wish, ra'ayinka ne domin ka kyauta maka. Ai duk zuciya tana son mai kyauta mata.
Shine nake cewa ai.
Na'am.
Yanzu kina da saurayi, ko kuma ce yanzu ina da budurwa. Sallah ta kama. Sallan ta zo, kafin sallan nan an biya albashi in ma'aikaci ne, in ɗan kasuwa ne ya tsara abin da zai tsara.
Haka ne. Haka ne.
Na'am.
So kaga dole a cikin plan ɗinka na sallah kai ma ka ɗan matsa ta a ciki a matsayin na wadda kake so.
Haka ne.
Wake me zan siya mata in faranta mata? Za ta je kitso da lalle zai caje ni 2,000.
To in ka mata sallan nan,
A cikin plan na
Bari
ka mata wani sallah, baka mata na wani sallah ba fa.
ɗan dakatar da bari dawo ga na ga kamar Malama Nafisa akwai maganganu da yawa a bakinta.
ba ka fatan wannan ta kawo ai kowane lokaci. Ɗinka ayya za ka faranta. Da ga gaskiya.
Bari in dawo gare ta. To Malama Nafisa, kin ji dai abin da dai ya ce. So tari za ki ga akwai irin wasu 'yan mata, su namiji daga zaran sun haɗu da saurayi sai dai irin saurayi ya masa abu, ya masa abu wanda kin ga a baya mai bi kila wanda ta rabu da shi, shi yana mata komai.
Haka ne.
Kila ma shi ya saboda yanayin abubuwan da yake mata ya
Samun shi.
Haka ne.
ɗauke wa iyayenta nauyin wannan abun. To kuma kin gani an zo ko kuma a ce samun shi yana samu sosai, irin mai hali ne.
Haka ne. Haka ne.
Sannan kuma a zo Allah bai kaddara auren su ba, su zo ko su rabu ko kuma dai wani abu dai makamancin haka dai ya raba su.
Haka ne. Haka ne.
Ta zo kuma wani ya zo ya fito mata. To wani ya fito mata na farko, a ce misali shi wanda ya fito mata yanzu bai da ƙarfin na baya. Za ki ga kuma za ta tunanin a'a, shi abubuwan da wancan yake mata shi wannan ya kamata ya mata.
Haka ne.
Wanda kin ga kamar yadda muna magana ne akan cewa tsakanin samari da 'yan mata lokacin bukukunan sallah, shin saurayi ya kamata ya mama budurwarsa hidiman sallah da dai sauran abubuwan rayuwa ko kuma mahaifanta?
Haka ne. Haka ne.
To shi wannan saurayin nata a lokacin kin ga shi na farkon ya ɗauke wa iyayensa, ya ɗauke wa iyayenta
Haka ne.
Yayin ta wasu abubuwa.
nake nufi. To sun zo sun rabu, yanzu iyayen nata ya kamata su ci gaba da shi ko kuma ba iyayen nata ya kamata su ci gaba da shi ba, ko kuma wanda ta samu din ta kawo? Dan ki ga mai bi wanda ta samu ta kawo shi bai da halin yi, kuma shi ba dan so tari akwai mazan da ba sa kyauta.
Shi yasa tun farko na ce gwara iyayenta su ci gaba da yi. Kin ga in an san dai duk da in an kawo sadaki ko a ranar aure ana iya fasa aure, ba dai fata ake yi ba. Amma su iyayen su ci gaba da yi. Zai iya yiwuwa shi zai kawo nashi, ke ma za ki kawo, iyayen su ke ma za su miki naki. Amma kin ga in har okay, yanda kika ce in har suka zo suka rabu ko suka rabu, to kin ga iyayen misali yana mata guda ɗaya haka nan guda biyu a kayan sallan kenan, iyayen suna mata ɗaya. Kin ga okay, bayan rabuwan nasu shi iyayen za su mata guda ɗaya ko ba haka ba?
Na'am.
In suka mata, shi saurayin da ta samu in har ya ga zai iya iyawa sai ya mata guda ɗaya, in ba zai iya ba sai ta yi amfani da guda ɗaya ɗin nan ko kuma ita ta yi sosai, ita kuma sai ta yi nata in har tana da hali.
Na'am. Tunda bai wajaba akan shi dole shi zai mata kayan sallah ba tunda ba matarsa ba ce ba.
In ba ta da hali in kuma ba a ce in yana da niyyar faranta mata ta wannan in sallah zai iya mata.
Ya mata. Ko da jan baki ne siya ya kawo mata ya ce
Yo,
Ko ma me ya siya ya kawo mata,
gashi na sallah.
amma yanzu akwai zaka nemi mace ba za ka sallah ta kama ba za ka dan faranta mata da wani abu ba?
amma ba sa mata shi kamar
So zan iya ce maka malam,
ko in bai mata kayan sallah ba zai iya cewa okay, wani kaza ga kuɗin kaza, kuɗin lalle zaki iya yin lalle, ko kuma a gashi kuɗin kaza ki yi kitso ki min kyau, amma ba lallai irin dole ne sai ka ba da shi ba.
To.
na'am, haka ne.
Abin ya
So Malam Jamilu, kamar yadda yanzu ita Nafisa ta yi magana, zaka ga so tare akwai wasu samari da su kwata-kwata ba su san ma me kyauta ba.
Akwai
Gani suke a'a in sun siyo sun kawo mata ko kuma in ta tambaye su. Dan zan iya cewa akwai mata da dama suna tambayan samarin su, wani kaza siya min kaza, zan yi anko din ƙawata za ta yi biki, ina son takalmi, ina son kayan sallah. Shi kuma shi wani kwata-kwata shi bai ma san meye kyauta ba.
ba tsarinsa ba ne.
Gani yake in ya siya ya kawo mata kamar wani zai buɗe mata hanyar gobe ta ƙara tambayansa.
Gobe tambaye shi wani abu daban.
Ko kuma zai yi tunanin a'a idan ya mata, in ya yi aure, in ya fara mata yanzu nan, in ya aure ta, idan kuma bai da shi ba fa.
Wasu kuma tsoro suke yi kar irin su zo su fara wata rana ba su mata ba ya zo ya zama wani damuwa.
Eh to ai ya zama damuwa.
Na'am.
Duka na fahimci wannan, amma ai ita kyautatawa wani abu ce a cikin rayuwar ɗan adam.
Musamman a zamanin da muke ciki yanzu. Babu wanda zo neman aurenki ko kuma ya zo a ce da neman aurenki ko soyayya kuke da shi, ina wuni na gajiya, akwai kyautawa. Domin ba za ka zo ka dinga bata mata lokaci ba kyauta tsakaninka da ita ba. Za ka bar gidanku, za ta bar abin da ke karke ta a waya minti 10, minti 5, minti 6, watakila aiki take ma, amma gudun kar ta bata maka da saurare ka.
Na'am.
Kai kuma can kana can naka uzurin, kawai buga maka barin kira wancan muka isa. So kin ga dole ina ganin cewa a yanzu babu wa'in wannan samarin da za a ce kina tare saurayi babu kyakkyawar kyauta tsakanin ki da shi. Ko da ko karfinsa bai kai wanda zai kyauta miki da ke so ba, amma shi ma zai buga nashi iya ƙarfin a gwargwadon ƙarfin abin da zai yi. Duka ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, amma duk da zai yi ya faranta miki shine burinsa. Domin in kace kana na buɗe kin ce ina son ki, farkon abin da zai zo mu a zuciyata, ya zan in faranta wanci, da me zan ja hankalinta, me ya kamata, me take so, me ba ta so.
Na'am. Na'am.
Yanayin alaƙar communication da muke ta yi, muna ta magana da ke ko a fili ko a waya, zan gane wance ba ta son kaza, wance tana son kaza, domin da ni magana kaza ta yi dariya akan shi. So ya zan dinga ɗauko wannan ɓangaren na zan ga faranta mata domin ta dinga saurarina har ta bani hankalinta a kaina. Shine abin da kamata ka fara tunani a mazan.
Ka san akwai wasu, zan iya cewa akwai wasu mata wanda su gabaki ɗaya suna da kunya, ba sa iya buɗe baki su tambaye samarin su abu.
Kai in kana tare irin wannan kasanta.
Amma eh, so tabbas haka ne, amma za ka ga wasu irin su sun fi son a buɗe baki a tambaye su kafin su ciro su bayar.
Yes, of course. Yanzu ina bari miki misali, a ce muna tare malama Nafisa. Na san cewa ƙawarta na nan za ta yi biki yau sauran sati ɗaya ko sauran wata ɗaya. Wannan yana ga kamar cewa role ɗina da ya kamata in tambaye ta, me kuka tsara a bikin ku? Ai an fidda anko, muna son mu sa farar shadda, muna son mu sa blue shadda, za mu yi baka atamfa ne, za mu yi kaza.
Na'am. Da su ashobi ake cewa komai.
A wannan lokacin a shobi za mu yi waye sauransu. Wannan tsari ra'ayina ne, in ta faɗa ban gane ba, shadda za ku yanzu har nawa suka ce, nawa ku ce ku saya, ina garan nan ku manya ne. Kin gani zan amfani dama in bugi cikinta domin in ji mene.
Na'am.
A shaddan nan fa ta kai 10,000, a ta kai 5,000. Ok, wani role nake da shi zan taimaka? Ƙarfi na ba zai kai in bata 10,000 ba. Kin ga zan shadda ta kai 10,000, duk abin da ya ta a matsayin masoyinta in faranta mata zan iya razin 5,000.
Na'am.
Kin gane? Ok, to ki haƙuri, kin san corona ta yawa, ga su lalura su momi, ga su waye, duk da ma ƙarya na haɗa mata cewa abubuwa sun mun yawa na makale. So da haka tun da wannan abu ya taso, ga 5,000 gudunmawa na, yanzu ki nemi momi ko ki matsa mama na, kuma kar ki matsa mata sosai, in kin matsa mata ni ma faɗa za mu da ke, kin san ita ma bata da kuɗi, daɗi ya cika miki.
Na'am.
Kaga ai ka biyo ta wata hanya, baka ɗauki da wani abun gaba ɗaya ba a matsayin ka na saurayinta.
Na'am.
Ka biyo kuma hanyar da ka ba ta taimako, ita kan ta san cewa wani yayi ƙoƙarin sa. Amma ka ce to Allah shi kai mu lokacin, Allah shi kai mu lokacin, ka barta. Ka ce iyayenta su mata, gobe wani abu ya taso iyayenta su mata, sallan ta zo yanzu a ce misali ba takalmi ba, ka sai mata gyale ba, ba kuɗin lalle ba, kai mata atamfa ba, kuma kana jira na sallah a tura maka hoto.
Gaskiya a tura a da su kai baka bayar da kuɗin ƙunshi ba, amma kana
Yo ban gane wannan hoton da ake magana ba.
Haka ne.
jira a
A tura maka da
Amma kai ke jiran kana ka buɗe waya kana jira tura maka
ɗauka a tura
ƙunshi
hoto gani.
maka.
Ban ga wannan hujja ba ne a wurina.
ko kuma a
Domin ita kyautawa ba sai ka faɗa ba. Za ka ga kafin ka an kara kannanta da komai mun da tun daga idi an turo maka hoto. Kana masallaci ko da ka buɗe wanka za ka ji birin birin yana sauka.
Wasu ma kafin a tafi idin ma, a ranar da aka yi a
Haka ne.
Ana dawo idi ayi
nan a take
Sosai
kwalliya,
ake tura mu.
haka ne.
farkon za a kai ce kaunata baby, za ka zo da gudu, riƙe wayata, yi haka zaki, an ɗauke ta hoto, kafin ka kai ne nan ma za ga hoton, kafin mummy ma ta ga kwalliya.
Gashi.
Saboda ka kyautata.
Gaskiya.
To amma ba kyautata ba kuma kace ka kana jiran hoto ta ina?
Okay, okay, bari ka ji. Ka san akwai matan da yes, ka ba su kuɗin yin ƙunshi, yin kitso da komai, amma har sallah ta zo ta wuce ko hoto ɗaya ba za ka gani ba.
Akwai wannan ya danganta da
To wa'annan kuma ka ce musu me?
Zan iya cewa ina ga wa'annan ko dai su irin ba abubuwan irin su ɗauki hoto su tura wa
Shine
a zamanin da muke yanzu, a zamanin da muke yanzu babu macen da ba ta hoto.
saurayi duk ba sa
Zamanin zaki duba.
to yanzu kaman yanzu kai da budurwanka ka tura mata da kuɗin kitso, okay, a'a, ka sai mata atamfan nan, ka bata kuɗin ɗinki, gashi nan dai ranar Idi aka yi day one, rana na biyu, na uku,
Majority. Ko lalle. Ke gani. Dama rana uku ne ai.
ba hoto, ba hoton ƙunshi.
Eh, amma ta yi din ta samu dinkin ko tela ya mata halin su.
ba hoto ba komai, kai ya za ka ji?
Tambayar da har mata kenan ai.
To a magana ta yi sai a tunda in tela ya hali sai a tura da hoton ƙunshi kenan.
Eh, kin ga ko kuce a turo mun da ai.
To in bata turo maka ba fa?
Eh, to in ba turo kin ga na san cewa to wata fa ni na fara ni a nawa zargin ma gaskiya akwai wani ba ni ba.
Ba kai ne a gaba ba.
To abin da nake so ka
Kai ka bayar amma kuma ba a nuna ba, ba
Amma ba
gane kenan.
kai ba ne
ta ni ake ba.
Abin da nake so ka gane
ba a gaba.
To kin ga kuma wannan wannan kuma ɓangare na ne ni ya kamata in stepping kaina a gefe ɗaya.
kenan. Ka san ba
Domin na fara gano cewa hankalinta ba a kaina yake ba.
To amma kuma zan iya cewa akwai wasu matan da kwata-kwata zan iya cewa akwai wasu mata dan a cikin 100 kalilan ne kawai zan iya cewa ina ga ba sa irin abubuwan, a'a, saurayi ya turo da kuɗi su ɗauki sun je sun yi ƙunshi kitso su ɗauka su tura ma saurayi, dan zan iya cewa akwai waɗanda ba sa yi.
Haka ne.
Zai iya yiwuwa.
Akwai wanda kuma yake ga tun suna gidan lallin ana fara za su yi su tura mishi. Ana wannan ana shiga wannan hannun za su yi su tura mishi.
Ana yi.
Kowa da yanayin shi.
To bari dan wannan dan dakatar da ku mu tafi hutu, idan muka dawo shirin zai daura. To jama'a masu kallon mu, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin zai daura daga inda muka tsaya. A dakace mu. So madalla, barkamu dai da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu muna rukunin ƙarshe ne. Barkamu ne.
Da barka dai.
To Jamil, ina Jamila, Nafisat.
Na'am.
Kafin mu tafi hutu kina magana akan saurayi ya turo, wani ya turo da kuɗi ba a tura masa hoton ƙunshi ba, wani bai turo ba amma an tura masa hoton ƙunshi.
Haka ne.
Ƙunshi su ƙunshi da kitso.
Kisan 'yan matan nan, ko in ce mu mata, kowa da yanayin halin shi. Za ki ga kowa wannan Allah kawai ya sa mishi son wannan wani a cikin zuciyar shi. Amma ga wannan da ke yin abubuwa da ke zai ma iyaye, wai su ma sai ga har iyayensu yana musu. Akwai gidan da na sani da ƙunshin gidan da kiso duk shi yake ma mai da su, daga ita har ƙannenta duka mazan kuma
Duka family ɗin kenan.
Yaran gida.
yana ba su ma kuɗin aski. To shi wannan kuma me za ki ce mishi? Kin
Amma dai ita wannan tana dai son shi ko?
wallahi ba san shi take yi ba.
Kuma bata fito ta gaya mai ba.
Bata fito ta gaya mishi ba.
Amma kuma shi bai ga alama ba.
Amma ban sani mishi ba. Ba san shi take ba.
Ka san so tari akwai wasu mazan.
Har nake ce mata akwai ran da ma na ganta sai nake ce mata, ah, wani kaza, wannan dais in yayi kyau, wani kaza, irin a ina kika yi, mene mene, hope kin tura mishi. Ta ce an tura ma waye? Ta ce a'a.
Ƙila ƙarshe ma Allah ya sa dai bata haɗa da zagi ba, don mata zagi ba
Wallahi ta zaga.
No, to ai ni idan aka yi ɗaya aka yi biyu ko ba sai an je da nesa ba.
ba komai suka maida shi ba. Akwai wasu mazan, Malam Jamilu.
Akwai mazan da aka ga za su ce a'a, za mu yi tawakkali ga Allah. Ka gane ko?
Akwai Malam Jamilu,
A maganar nema da ni da ke?
Akwai wanda aka ga za su ce ba za su dinga haɗawa da addu'a har Allah ya sa.
gare ka. Akwai wasu akwai wasu maza sun san cewa ba a son su, suna kashe kuɗinsu, su kashe lokacinsu duk gabaki ɗaya, duk danginsa in gaya, duk danginta duk zai biya so su, shine hidima na yau daban na
Haka ne.
Don a samu a jawo hankalinta a kan shi.
gobe daban. Amma ya san cewa ita yarinyar kwata-kwata ba ta shi take ba, kuma ya ƙi tafiya ya zauna.
Haka ne.
Wani ya ƙi tafiya ya zauna,
Ai ta yi da shi. To
Wayansu kuma.
ko kuma ka ji an ce wai a'a, in an yi auren an aka tafi za ta so shi, ko kuma a ce ya ci gaba da yi, nan gaba ya Allah zai
za ta so shi.
Haka ne.
juya mata da hankali, hankalinta zai yi wannan gaba ki zai karkato kan shi.
Kuma sai ki ga ita wanda take so ma daban.
So eh, shine aka ce son maso wani kenan.
Iyayenta kuma in suka ga cewa okay, kyautan da aka zo ana yi ana yi, su kuma ya sace zuciyarsu.
To kin ga
Lokacin ne kuma auren dole sai ya shigo.
Shine.
to kin ga wannan nakan ga laifin mazan a wannan ɓangaren. Domin ni, yes, ni a nawa ɓangaren ban san ma wasu ba.
Ka san ba a son ka kuma ka zauna, kai ne ka kashe kuɗinka, ka kashe lokacinka.
Matsalar na fahimci ba kya yi na, to daga wannan alaƙar ta soyayya za ta koma ta mutunci. Idan muka yi close da yan uwanki muna ta tafiya da ke, na gano cewa ba kya sona, so next abin da ya kamata in yi sai mai da abin zumunci.
Da ai rabuwan baran-baran gwara a yi ta mutunci.
Yaya na, ƙauna ta, babana, waye duka zan zo in mai da su abun ya zama mutunci, an zama zumunci yan uwa.
To
Idan ina zuwa akai akai ma zan dinga ɗauke ƙafata a lokacin. Ba kullum ba ne kuma. Ba kamar da maybe ina zuwa sau biyu a sati sai in ɗauko sati biyu zan zo su ɗaya. Jaye jikina shi zai ba da daman cewa ni da kai zan karan cewa wane ne yake zuwa bayan ni, wa take so, ya mu'amala ta da wani. Wani lokacin haka da zan bi za an goyin wuce.
Na'am.
Maybe zan ga tana hira da wani yau ɗaya, biyu, uku, huɗu, ok, ta fi ba wani attention fiye da ni. So me zan sa ɓata lokaci na wannan? Wannan kuma shawara ce a mu maza. Matsalolin zuciya ba kya sona. Domin za ki gama zuciya ana samun matsaloli ko a media kana gani ko a fili mutane samun labaru a wasu wurare da kuma anguwan da kake. Ana samun zaka cewa an ma yarinya auren dole ta kashe wani, ko kuma an ma yarinya auren dole an zo, yes of course, ta sa fiya fiya abinci an samu matsala, ta
Ta watsa ruwan zafi
haka ne.
watsa ruwan zafi, ta watsa acid.
gashi nan
Kwanan ma na ga ta watsa wani acid.
Haka ne.
In kin ga bayan shi da kware cikin mamaki. Sai ni tunanin to an ce matarsa, shin aurenta da yayi ba ta son shi ne? Auren dole ne ba ta san shi ba? Shin ina soyayyar da ake yi a waje kafin a shigo gida? Ina fahimta hankalin juna da ake a waje kafin a zo gida?
duk babu.
Kin ga duk idan haka ta watsa mashi acid, so that mean wancan ba a samu fahimta ba a
Ba ta son shi
To
baya.
kwata-kwata.
matan da aka ba da labarinta a Sokoto ne ko a Kaduna, ita matan nan fa tana da yara takwas da shi.
Babu fahimta.
Amma
Amma ran da mahaifinta ya rasu, da yake mahaifinta ne ya sa ta auri mutum, ran da mahaifinta ya rasu ta ce wai ita yau ranar bakin cikinta ne kuma ranar farin cikinta ne.
Ya shi wancan aure zai ƙara.
Ɗaya bakin cikin shine babanta ya rasu. Na biyu kuma shine za ta rabu da mijinta bayan yara takwas. To ita kuma ki ce mata me?
Ta kai su ina? Wannan ya kamata ma tambaye ta.
to Allah ya sa mu dace, wannan
Amin.
Domin idan har za ki kai wannan stage ɗin ki haihu a gidan, matsawar hakin tsaya kin tsaya kin haihu, to ina ganin cewa ai kuma maganar soyayya wani "I love you, I love you" ta kare, domin kun fara gina iyali, kun fara gina foundation na iyali.
abin dai sai dai du'a'i. An ma gina ai.
Ai ma'ana kin ga da ai aure aka yi.
Har yara takwas.
Ana aure, a'a, misali yanzu aure aka yi, ana tafiya along the line aka ce ta samu ciki, duk wannan corona za ta mutu za ta yi rai, Allahu alam, har ta haihu. Kin ga ai tunda har Allah soke ta lahiya, wannan gida zama gidansu. Ni ana tunani magana kuma ki dawo cewa wai wani za ki kashe auren gyagyo a matsayin me?
Haka ne. Haka ne.
To wannan
Ke ki ɗauka cewa wannan kaddara ta ce da abin da zaɓin da Allah ya miki.
lamarin kan sai dai mu ce sai du'a'i, sai
Wallahi sai
Zai sai zama addu'a
addu'a kan.
du'a'i.
domin wani abun yakan shiga
To Allah dai ya kyauta ya kuma daɗa
To
mata wani lokaci.
shiryawa.
wanda kamar yanzu nan tana son ka, kana ji?
Yanzu a gurguje don ba mu da isasshen lokaci, zan iya cewa to su kuma har na yi magana a baya akan su kuma samari da 'yan mata waɗanda suke zuwa su gaba ki abubuwan holewa, abubuwan shaƙatawa na more rayuwa, irin birthday ya taso, sallah gashi nan, sallah ya lokacin sallah an tashi an je irin su wuraren Yankari, a'a su ne zuwa irin wajajen shaƙatawa, a je a yi sati ɗaya, a je a yi kwana 2.
Na'am.
To shin a wannan kana ganin cewa dacewa ne yarinya ta tashi, ke miji saurayi ba auren ke ba, ki tashi ki ɗauki ƙafafuwanki da Allah ya baki, tashi ki fi saurayi har ku je?
Yo amma ba auren ke ba. Yo abu ne har tambaya tukun, wai iyayen tana da rayuwa akai wannan?
Ka san zan iya cewa maybe akwai wasu wanda iyayensu suke raye
Domin a tarbiyyar da muka tashi magani a arewa, ban san ko yaran yanzu ba. Ba da za ka ɗauki ya mace ba auren ta kai ba, ka ɗauki barta gidansu ta kwana ɗaya, ta kwana biyu, ta kwana uku. Ban ce ni dai a yankin ban ce ana yi ba, ko kuma ana yi ban sani ba.
Yo ko kwana ɗaya fa.
Amma ka san mata suna da wannan iri-iri.
Domin
Za su iya cewa okay, ga wannan ƙawan da zan je bikin wani kaza.
Ko za a ce zan je biki, zan je bikin wani kaza.
Ka gane irin abun nan.
a wannan zamanin da ya kamata ka kula da iyalinka duk baka san da ta je ba a matsayinka
Zan iya cewa sau tari musamman matan
Ana haka nan sosai,
na uba,
yanzu,
musamman
ko kuma ke a matsayinki na
musamman 'yan mata.
sosai ana yi sosai.
uwa da Allah ya ɗora miki haƙƙin idan uba baya nan ki kula tarbiyyar yaran, ki kula ke ci second in command a gidan baya nan, sannan ki bar tafi kwana biyu uku baya nan.
Kenan kuma ita kuma ɗiyar idan ta zama gagare fa, wanda batta jin maganan
Shi
Ban ce ba a gagara ba, amma a wannan zamanin sai ka bar dama a gidanka kafa take shiga irin wannan.
iyayenta. Satin da ya wuce mun yi hira a nan da wasu akan na yi magana akan cewa akwai wata zaka ga wata irin wata dai abin shi daga zuwa wajen biki, zaka ga sun fita sun je biki da shike dan an san ma halinta da iyayenta, dan an san halinta bini bini aka yi haka, in ta yi haka to ta wuce kenan, ta bar gidan.
Da ƙawaye ko da iyaye? Wannan mita an rasa na
To zaka ga a'a yarinya ce ta fito sun je wajen biki da mahaifiyarta, da shike dan an san yanayin yadda halinta yake, dan an san yanayin yadda halinta yake, ba a barin ta ma ta fita, dan idan ta fita shikenan ta tafi, sai dai kuma in Allah ya taso mata ƙeya ya juyo ta dawo abinta.
ana za a dinga ba ta kulawa a wurin fiye da bikin. Sai abin da Allah ya na ya juyo da ita.
Zaka ga yarinya, zan iya cewa akwai wanda na sani sun fita daga zuwa wajen biki da mahaifiyarta, dan an san yanayin yadda halinta yake, aka ki barinta, amma daga cewa bari za ta yi waya da ƙawarta ta ɗan yi gefe, shikenan aka neme ta aka rasa.
Da rawar kai da sauransu. To
waɗansu ma ba ma sai sun fita da iyayensu ba.
To ka gani duk kula da iyayen da duk kula da iyayen da
Za su iya cewa zan je gida, haka ne ai.
wannan kuma nakan ɗauki lahin tarbiyyar daga mahaifi. Domin
Mahaifiya dai.
an ce ma
a'a, ki da abu abin sanin ce mahaifi saboda ni uba ne.
a cikin kashi 100 a cikin kashi 100 zan iya cewa 80 tarbiyya na uwa ce,
Ni namiji ne kuma mai shirin zama uba. Kin gane ko? So da haka
Sosai
saboda mahaifi shi baya
na uwa ne. Na yadda, na
sosai, haka ne.
zama a gida.
yadda, amma a 20% da kake da shi kana da rule da in kai tare ita uwar ta san abin da baka so ne, da ta ga yaran gidan daɗi na nan kar ai kaza. Tare kawai kai a gidanka uwar ta san kun gani kuna kaza, tun da ku ji daɗi yayi tare baya son kaza, ku zanna ku nutsu. Kaga wannan a matsayin ka tarbiyyar gidanka a wannan zamanin da muke ciki, dole kai namiji uba kake da hankali, kake da
Shi yasa uwa ma ya kamata tana jan yaranta a jiki.
Shi yasa
Kin ga in ta ja yaranta a jiki, in tana da wani matsala, a'a mama wani kaza ya ce kaza ya ce kaza, zan zo in faɗa miki,
kake da role.
to ai akwai iyayen da wasu ba sa janyo 'ya'yansu a jiki.
ko ba haka ba?
Akwai wannan, amma shi uba
Za ka ga yarinya ce ɗiya, yarinya ta fito ta yi wa mahaifiyarta laifi, madadin mahaifiyarta cewa ni kaza Allah ya shirye ki, sai dai ki ji ta fara Allah ya tsine miki shegiya kaza kaza,
Sai ki ga ana tura ashar, haka ne? Haka ne?
yo kuma wannan no gaskiya ne abubuwan da ke faruwa ne, amma kuma ai fata ta gari lamiri, kowa yana so wa ɗansa fata ta gari domin abun alkhairi ya bi shi.
bari dai in yi shiru, ina gaban mutane da dama suna kallo na.
Idan muke gani da zamanin ne ya zo yanzu zamanin ne ya zamanto kana buƙatar Allah shirya maka naka a kowane lokaci. So sai ka duba da zamanin da muke ciki, kana fatan ka tsine yaron ka domin ya lalace a wannan rayuwar da yara suke shaye-shaye anyhow.
Gaskiya.
A cikin anguwa ma kana gani yaro ga gidansu ga kuma za ga yara kuma na shaye-shaye. Ya mace ma tana shaye-shaye.
Wallahi. Sai ma in ka ga wani, in ka gan shi, in ka je gidansu ka ga, za ka buɗe baki ka tsaya kana
Wallahi.
Ce anya wane ne wannan, dan gidan ne kuwa?
Haka ne.
Domin kashi a wajen rayuwar da ke ba ita ce a gidan ba.
Gaskiya.
To duk da haka nan ita uwar ta ƙara kula, amma shi ma uban yana a 20% da yake da shi na wannan ƙoƙarin na riƙe gidan, to yayi ƙoƙarin tsaurara rayuwarsa a wannan, saboda duk in aka yi abun ya fi ƙarfin ta kawo mishi karan cewa wani fa yayi kaza, to san tsawata da zai ba tsawata da gobe in aka ce kaza zai ce daɗi ne ku ƙyale shi shigo fita
Don sau tari wasu suna ganin kamar mahaifi bai da lokaci. Da gaskiya an san mahaifi bai da isasshen lokaci da zai yi wannan ɗin 'ya'yansa, saboda shine idan ya fita da sassafe zaka ga wasu sun fita ƙarfe 6, ƙarfe 7, ƙarfe 8, ba sa dawowa sai can dare.
Bai da su sosai. Sai dare. Karfe 9, 10 dare.
Can dare ma kila lokacin da ma ya dawo yaran duk sun yi bacci.
Sun yi bacci, akwai irin wannan sosai.
Sai killan weekend haka ne.
To amma kuma ai duk abin da kake gani kana gidan, haƙƙinka ne ka tambaya me ya faru a gidan nan.
Me ya faru, haka ne.
Ya yaran suke, wa ya fita, wa yake nan, ina wani.
Haka ne.
To za ka san cewa wani na gida, wani ya fita, wani bai da lafiya. Kuma sannan a zaman da ake yanzu, in na fita na bar gida, misali kana da iyali, za ka kira ta ka tambaye ta ina wani, waye ba lafiya, waye lafiya.
Na'am.
So duk abin da kake yi kana wajen ma hankalinka na wurin iyalinka, domin lura ce wadda Allah ya riga ya dora maka a wannan cewa kai ne babba a gidan. So wannan Allah ne dora maka, so me naka ka soke wannan nauyin, ka dinga ba da kulawa ko da kana waje.
Na'am. To yanzu bari in ce a gurguje don saboda ba mu da isasshen lokaci.
No.
Malama Malam Jamilu, ku yi haƙuri, Malam Jamilu da kuma Malama Nafisat.
No. No.
Wani shawara za ku ba ma iyayenmu mata da maza da kuma samari akan abubuwan da yake ta faruwa yanzu a zan iya cewa a wannan rayuwar da muke ciki, zaka ga a dai kan hirar da muka yi a yanzu akan soyayya, saurayi da budurwa, akan hidimar da dai iyaye za su yi ko kuma samari.
Soyayya ta saurayi da budurwa. Akan hidim.
Wani shawara za ku ba ma iyayenmu? Zan iya cewa musamman iyaye maza, tunda dai komai dai su ne da ya kamata su yi, ba ma mace ba. Mace ita ce dai ta kula maka da tarbiyyar 'ya'ya, gashi nan dai.
Okay. Ni shawaran da zan ba da shi shine uba, ko in baka da shi ka yi ƙoƙari ka ɗan dinga wannan
Dan dinga dan kyautata, yana dan kamanta ko da babu yawa.
wannan kyautata ma yaranka musamman ma lokacin sallah. Shi kuma saurayi, in har kana da halin Allah ya hore maka ka yi, amma kuma kowane zuciya yana son kyautatawa.
No.
Ko in ba za ka yi duka ba, za ka iya ba da kuɗin ƙunshi, baka ba da kuɗin ɗinki ba, ka dai yi ƙoƙari ka yi wani. Su kuma 'yan matan a dinga ƙoƙari a tashi a nemi sana'an hannu.
Na'am. Gaskiya shine komai fa.
Tashi a nemi sana'an hannu. Yau in babana bai bani ba, saurayina bai bani ba, wa zai bani? Sai in ma kaina. Allah ne mai bayarwa.
No.
Allah ya ƙara rufa mana asiri.
To ni kuma gaskiya shawara ta irin wannan abubuwan, zan ce iyayen su ƙara kula, duk da mu maza haƙƙinmu ne, to kuma ya kamata ma ka san wa yake tare da ka. Nan ma wata magana ce guda ɗaya. Shin mai ƙarfi ne? Abubuwan da yake mata, me sana'ansa ma tukun? Kin ga wannan ma abin tambaya ne. Ya kamata ka san me sana'ansa, ok, me yake yi, wa yake zuwa wurinta, ina take zuwa, wane ne take kulawa. Daga nan zaka san cewa a'a, wannan nan yana da abun yi. Ok, idan har Allah ya auren sunan tun farkon tafiyan, ok, idan Allah ya auren sunan wane yana tsaron shago kuma yana sana'a kaza ko ya riƙe kaza ko kafinta ne ko waye ne, wannan zai iya riƙe ta. Zan iya barin shi ya ci gaba da kula da ita. Amma idan na ga tun farkon tafiyar wane bai da abun yi, tun a farko zan taka mata burki.
Na'am.
Ki ce wannan ya dakata, akwai abubuwan da ke kina karatu.
Gwara a nemi mai sana'a ko da bai da ba mai ƙarfi ba ne ba sosai.
Amma in na bincika daga farkon zuwansa ɗaya biyu uku aka ai saƙon da ake ba yaran sako ne ake tura iyaye.
To masu yin aure ba sana'a fa.
Wannan kuma ni gaskiya ina cikin masu adawa da irin wannan. Don baka da sana'a ta za ka riƙe ta?
Wato gwara a samu mai sana'a ko da
Yanzu da za
Haka ne.
bai ba mai gaskiya.
ka riƙe ta? Rashin lafiyar ta ma ɗaya aiki ne.
Haka ne. Haka ne.
Abin da za ku ci aiki ne. Za ka aurar da yarka ne kuma inda kuma iyayen suna jirgi?
Ka san akwai masu cewa Allah ne in kai aure Allah zai ci gaba da hore maka ko baka da sana'a ko
Wannan
Masu cewa kamar idan daga in suka yi auren Allah zai buɗe
baka.
Allah zai buɗe
masu hanyar
Eh, haka ne.
saboda Allah ya ce abincinta da nashi yana hannunsa.
samu.
Sai ka zanna gida kuma kuta kana bacci kana jiran Allah zai turo kuɗi a aljihunka ko account ɗinka, wani kira ka ce wani ga 1,000 ba tare ka fita ka je ka nema ba. So abu ne wanda sai ka yi a yi maka.
To,
So kai ma ya kamata ka fita, amma majority aka ce matan, zan ce in kina sana'a hannu a gidanku, a ce mahaifiyarki tana wani ɗinkin tela, kitso, lalle, waye ne a gida, kin tashi da wani abu dai na hannu da kike yi.
To bari in ɗan dakatar da kai a nan saboda lokacinmu. To da masu kallon mu, muna fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu da muka yi yau. To a madadin sashen Hausa na Kaftan TV, Ni Rashida Adamu Muhammad nake cewa mu haɗa wani shirin, sai an jima.